Tsaya ka saurara, wallahi bidiyon nan zai yi matuƙar amfanar da kai. Na bayar da wani magani don wani lakani da na bayar ya jawo man cece kuce sosai a cikin social media, wasu ba su ji daɗi ba, musamman kabilar da na yi magana a kanta. So an samu tuntuɓan harshe ne. Da haka da Allah jama'a ina ba kowa haƙuri. Haka zalika kuma na bayar da wani ma can baya wanda nake cewa fasujudu suratul Adamu ce, shi ma na ga ya jawo jama'a. To cewa zan yi Annabi Adamu Allah yake nufi da ai masujada a lokacin nan, na samu tuntuɓan harshe nan ma. Dan Allah ina ba dukkan masoya haƙuri nan ma a nan ɓangaren. Masoya na, duk wanda ya ga na yi wata bidiyo wadda bai ji daɗin abin da na ce ba, dan Allah ina mai bashi haƙuri ya yi haƙuri. Kuma duk bidiyon da na yi wadda ba a ji daɗin ta ba, kawai misali wannan wanda su jawo cece kuce, na ce a ɗebo kashin wata ƙabila ya jawo maganganu. So da haka na ga wasu da yawa suna faɗan alkhairi, wasu suna faɗa ba a daidai ba, suna faɗa kaza, suna ci an yi daidai. To koma dai me, dan Allah ina ba kowa haƙuri. Yau kuma zan ba da fa'ida ne, ina ba kowa haƙuri, dan Allah a yi haƙuri a yafe mu, ba zan daina ba da abin alkhairi ba. Mutane suna da matsala, mutum zai daɗe yana ba da alkhairi amma ba za a faɗa alkhairinsa ba sai ran da ya ba da shi, sai ran da aka samu matsala ya yi tuntuɓen harshe guda ɗaya. Don haka jama'a a yafe mun, na ɗauki laifina kuma ina ba kowa haƙuri. Wannan shine addu'a. Addu'an nan zan baka maganin sanyi tsakanina da Allah sadida na kirki na yankan shakku, wanda wallahi in dai kai shi sai ka min addu'a. Na faɗa a baya na ce sawun addu'a, aka tambaya ta malam me sawu. Sawu shine sayi, shi da ake ce ma jijiya kenan wanda yake can ƙasanta. Wallahi in zakarinka ya noki ko kuma kana da ɗan ƙaramin zakari ko baka daɗewa kana jama'i, in ka shekara 1000 da wannan matsalai, in ka fi wannan Allah sai ya biya ma buƙata. Ni ne na ga ya ka gwada albarkacin manzon Allah. Kuma ina ma kowa fatan alkhairi. Wannan addu'ar sawunta zaka zo ka tona kowace rana kowane lokaci, ka shanya ya bushe ka daka. In ka daka ya haɗa, ba a haɗa shi da komai. Kana ebo garin nan da ka watsa cikin bakin ka da ruwa, in ka bari ya daɗe a bakin ka ba za ka iya sha ba, ko minti 5 ba za ka iya sha ba, zai tuƙe maka nan saboda yana da ƙarfin gaske sosai. Wallahi ina gaya maka duk ciwon da ya dame ka, ko da HIV ne, ne shi nake haɗa magani kuma ana warkewa. Na sha badawa, ina tura da Saudiya, ina ne ina yawan tura da shi. So ka gwada shi. Kuma ɓagar maganin HIV ana haɗa ne da kalgo da lemun tsami, za ka warke bi iznillah, amma ka sake ka ɗaga kwana ko ɗaya in na baka magani. Idan ka tona ɓangaren maganin sanyi kenan. Sai na biyu abin da take yi ɓangaren wanda Allah ya sa yake da zafi, ko da aka ce maka wannan basir ne na damun, ko da ya kai shekara nawa a jikinka, da Allah ɗan uwana zo ka nemi 'ya'yan aduwa wannan wanda ba tsotse ba, ka cire su da safe. Idan ka tashi kafin ka ci komai ka sa ɗan a bakin ka riƙa tsotsarsa. Da dare in za a kwanta ɗauki ɗaya sa a bakin ka riƙa tsotsarsa. In Allah ya yarda ina tabbatar maka da cewa ba za ka yi sati 2 ba wallahi ko tsuro ma sai Allah ya raba ka da shi. Ni ne na ga ya ka gwada. Sai abu na uku, wannan ɗanɗan nata idan kana tsotsa shi da safe, Allah zai sama mustajaba a cikin aikinka, duk abin da kai albarka annabi sai ya tabbata. Haka zalika idan kana tsotsa shi cikin dare kuma, to duk wanda kai wa baki sai bakin ya same shi, sai a kiyaye da Allah kar a tsotsa da daddare. A ɓangaren an tsotse shi da wannan niyyar za a samu matsala gaskiyar lamari. Da haka shi yasa ba a son mutum ya tsotse shi ba bacci zai kwanta ba, musan da ka tsotsa kawai kwanta haka za ka yi bacci. Insha Allah haka yake. So da haka ine ma kowa fatan alkhairi, al'umman manzan Allah dan annabi ai sharing dan yan uwa su karu. Ni ba ni da kaddi, ba ni da wani ba ciwo na dukkan sanda ne wani kuskure aka fito aka gaya mani in gyara. Gyara kayan ka bai zama sauke mu raba ga mai hankali. Dan haka duk sanda na yi wani kuskure ƙofa a buɗe take na a shigo a gaya malam mun ga abu kaza ban fahimta ba, muna ganin kamar akwai kuskure a ciki, to sai a ƙoƙari a gyara. Dukkan abubuwan da nake ba da ina sun saba ma hanyar Allah da manzon Allah, wallahi ba zan ba da ba. Kuma ina roƙon Allah kai ya ɗora ni akan hanyar da baya so da manzon Allah. Da haka ine muku fatan alkhairi dan annabi yan uwa amin sharing dan yan uwa su ƙaru da fa'idojin da na bayar, kuma ai ma annabi salati shine kawai abin da nake da buƙata. Ko ba kai ma Allah in ka gwada wannan magungunan sai ka mun addu'a bi iznillahi ta'ala. Ine ma kowa fatan alkhairi. Daga almajirin Kwalifan Fada Jibiya zan yi amfani da wannan damar in miƙa godiya ga waɗanda suka ta turo mu abubuwan alkhairi kamar a duk dai ga su nan iyayen gidana, ba zan ce ku ne yarana ba, ku iyayen gidana ne. Kuka ta turo mun abubuwa da yawa na alkhairi, turare ne, madara ce, wane ne, shadda ce, kuɗi ne. Allah ya saka da alkhairi, na gode, na karɓa.
Kuma Allah Ubangiji ya rufa asiri, ya biya mana bukatu, Allah ya haɗa mu da manzan Allah. Ine ma kowa fatan alkhairi.